علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ke cikin ikonsa da kuma yardarsa ya sake maido mu wannan rana ta Juma'a, wacce take idi ne na sati ga musulmi. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani cewa mun ƙare, mu muna ƙarshen shekarar musulunci wanda yake za mu fuskanci sabuwar shekara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu mun ga wannan shekara wacce ta wuce, don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya nuna mana wannan shekara farkonta da kuma ƙarshenta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ma'ana ka yi makanka hisabi kafin ranar hisabi ta zo gare ka. Dan haka tunda Allah ya raya ka kaga farkon wannan shekara wata wuce kuma ga haka ƙarshen ta, abin da ya kamata ka tsaya ka yi shine mutum ya tsaya ya duba ya ga cewa wani ayyuka ne yayi na alkhairi a wannan shekara, wani ayyuka ne yayi na alkhairi a wannan shekara. Idan ka duba ga cewa ka yi ayyuka na alkhairi da yawa, to sai gode ma Allah, ba ƙwarewa ka bace ba kuma iyawa ka bace, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya baka dama da kuma ikon gabatar da wannan ayyuka na alkhairi. Idan kuma ga cewa an samu saɓanin haka, to sai ka ƙoƙari ka gyara, ka gyara tunda Allah ya raya ka ya kawo ka wa za ka shiga wata sabuwar shekarar musulunci wadda yake kuma baka sani ba za ka ga ƙarshen ta ko ba za ka gani ba. Kuma al'umma da yawa wanda muka shiga wannan shekara da su ta wuce farko yanzu ba su ga ƙarshen ta ba, sun riga sun koma ga Allah. Kuma Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai ta ɗanɗana mutuwa, kuma kowa yana jiran lokacinsa ne. In lokacin ka ya zo ba yadda za a yi ka wuce wannan lokacin sai ka tafi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ga ma ga ranar da zaka tafi ba, saboda haka wannan sirri ne na Ubangiji. Don haka sai ka godiya ga Allah idan ayyukanka na alkhairi sun ja ka yawaita ayyukan alkhairi, sai gode ma Allah. Sannan kuma wannan shekara kuma ta musulunci da za ta zo, wannan wata na Muharram, mun sani cewa yana daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alfarma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin Alƙur'ani bayan ya lissafa watannin musulunci guda 12, ya ce daga cikinsu akwai minha arba'atun hurum, daga ciki akwai watanni masu alfarma guda biyar, guda huɗu kai guda huɗu, to al-Muharram yana ciki. Dan haka kamar yadda muka yawaita ayyukan alkhairi ga kwanaki 10 na farkon Zulhijja, to shi ma wannan Muharram din ana son ka buɗe ayyukanka na alkhairi, ka buɗe wannan shekara da ayyuka na alkhairi, ka buɗe ayyukan shekara da ayyuka na alkhairi, kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka waita duk abin da ya so gare ka. Idan kana da ayyuka abubuwan da zaka taimaka da shi, musamman halin da ake cikin wannan na yanayi, to kaga dama ta samu wanda zaka yawaita ayyuka na alkhairi, wanda ayyuka Allah ne ya Allah ya jarsu, musamman ciyarwa da taimako. Mutum mu yawaita wannan, mun san halin da ake a yanzu a ƙasar nan. Kaga goma wannan wata na al-Muharram akwai abubuwa da na alkhairi da yawa wanda ake son mutum ya gabatar. Za mu shiga farkon su, don haka sai ka ƙoƙari ka buɗe shekarar ka ta musulunci da ayyukan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga ciki akwai azumi na tasuwa da ake ta da Ashura, ko ba ka ba ne? Tasuwa shine 9 ga watan Muharram, Ashura kuma shine 10 ga watan Muharram. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, an samu Yahudawa na Madina suna azumtar wannan kwana na Ashura. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye suka ce suna murna ne cewa lace ranar da Allah ya halakar da Fir'auna zamanin Annabi Musa. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ai mu ne mafi cancanta da mi wannan murna. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince wannan rana, sannan kuma ce idan Allah ya kai shekara mai zuwa zai azumci 9 gare ta da kuma 10, ya haɗa kwana biyu kenan dan a saba ma Yahudawa. Dan haka azumta wannan ranaku suna da muhimmanci a wannan wata, yana daga cikin ayyuka na alkhairi. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ce dole ne ka yi ba, in kana da ruwa ta azumi ba ka azumi ba, sai kai wasu ayyuka na alkhairi da san abubuwa da yawa, kai ta ambatan Allah, kai ta zikiri, kai ta halala, kai ta karatun alqur'ani, kai ta sadar da zumunta, kai ta sasanta tsakanin wanda ba su jituwa. Duk wannan ayyuka ne na alkhairi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaitar da ayyuka. Ala ayata hal dai mu yi ƙoƙari mu buɗe shekaran mu ta farko, kwanakin mu na farkon shekara da ayyuka na alkhairi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mu ci gaba mu tayi. Sannan kamar yadda aka sani akwai ayyuka wanda za ka yi lokaci lokaci. Daga ciki akwai azumi na nafila wanda za ka ɗauka ka dinga yi, kada ka yanke in ka saba yi dama, kada ka yanke. Ko ka ɗauki kwana 3 a kowane wata ka yi azumin kwana 3, kana iya jera su ka yi 13, 14, 15 na kowane wata, ko kuma ka rarraba su, kowane kwana 10 ka azumi ɗaya, kowane kwana 10 ka azumi ɗaya, kowane kwana 10 ka azumi ɗaya. Kaga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka azumi 30 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. San bayan haka kuma akwai azumi na wanda zaka yi na Alhamis da Litinin, yawa na sa nan gari. Alhamdulillah liman ya gabato, haka za mu tsaya nan. Abin da aka faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladarsa, abin da kuma ga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.